Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan class namu na web design. So yau za mu ci gaba akan darasinmu na baya, inda a baya mun ga yacce muka saka buɗe pages, muka saka a Elementor Page Builder. So yau za mu yi amfani mu designing shi kan shi cikin website ɗin ta yacce za mu ga abubuwan da za mu zuba mashi. To dama kana buƙata ka yi designing website ɗinka irin na business ɗin nan, ka nemi biro da takarda, so ka fara designing concept ɗin yacce kake so yi home page ɗinka yacce zai yi. Misali, akwai website da wa kowane design ɗinsu. Misali, mu ɗauki wannan, kun ga yanayin design ɗinsu. So ga su suna da slider. So gashi nan sai "What we are", in kuka gani nan gashi "What we are". So sai suka yi ƙasa suka zuba product ɗinsu. Muka zo wannan, misali, kowane website akwai tsarin yacce suka designing website ɗinsu, interface, in dai business website ne. Idan muka duba wannan shi ma za mu gani kowa da irin yacce suka yi tsarin pattern ɗinsu suka yi. So mu ma haka za mu yi amfani da namu yi designing yacce yake. So yanzu abin da zai faru, pages ɗin za mu je. So dama kuka duba website ɗin mu, gashi yacce yake, mun buɗe home, about us, komai babu design a ciki. So yanzu za mu fara designing home, sai about us, sai services, sai contact us. So idan ka tashi za mu je pages, sai mu duba all pages da muke da su. Za mu je mu shiga cikin all pages. Idan muka shiga cikin all pages ɗin, za mu jira ne. So in ya buɗo mana, sai ga home, inda aka sa home, sai ku zo ku danna button inda zaka fara design da inda kake so, amma home ɗin zaka fara. Sai mu danna edit. Muna shiga cikin edit za mu duba, sai ku ga. So kun ga nan mun yi installing Elementor dama. So inda baka installing Elementor ba, za ga wannan rubutu zai kawo. To sai ku rubuta "Edit with Elementor" a nan go, sai ka danna. To kuna clicking zai ta kan maku direct cikin Elementor kamar yacce na faɗa. So dama already ka san abubuwan da aka kai designing kana a cikin page ɗin naka. So yanzu ga kula, kun ga Elementor ya kawo ga wasu tools nan da ake amfani da su a Elementor, wanda kun ga mun sa pro ɗin, ga abubuwan pro, wanda ba pro ba iya wayannan saman ne ake da su. So duk wani abu da yake buƙata, in dai kana so website ɗinka ka gina website, to akwai shi a Elementor nan. Za ka zaɓa ga login, ga menu, ga wane ne, progress, duk ga su nan, ga Facebook button da abubuwa, duk za ku ga amfanin su in mun yi. So ga kuma gun add, idan za ka yi, ga gun ɗauko template na Elementor. Misali, idan kawai ba ka son ka aiki sosai a kai, kawai template za ka installing, za ka iya zo ka clicking template nan, sai ka duba pages ɗin da kake so template ɗin su kawo maka. Akwai template da yawa free wanda ake amfani da su, kawai ɗora su za ka yi ka sa. Misali, kun ga ga wani template nan, wireframe, ga su nan kala kala na about us ne. In ka yi ƙasa za ka gan su duka, kusan duk free ne za ka yi sa su. Ga template misali, ko in baka son ka aiki sosai ko ka ai kana sauri, za ka yi amfani da template ɗin. Amma yanzu for starter is better ka iya yi template ɗin kawai. Idan nan gaba ka san mana ka iya website ɗin, kawai za ka riga ɗauko template ka sa, babu ruwanka. So mu ba za mu sa template ba, za mu yi creating sabon. So abin da zai faru, za ka zo nan, idan za ka creating sabo website ɗin, za ka zo nan add new section, sai ka danna button. Wani irin button kake so ka zaɓa, ya yanayin structure na shi website ɗin kake so ya zama na biyu ne. Kamar misali, in muka duba nan wannan website ɗin, za ku ga, kun ga structure ga na ɗaya, ga wani biyu. So haka abin yake. Ni kuma za mu yi amfani da guda ɗaya tunda yanzu farko ne, one page ne, za mu sa slider. So sai ku clicking guda ɗaya, gashi. So kun ga space ɗinsa ya buɗu nan, ga kuma ya ƙara bamu. So yanzu abin da zai faru, kun ga ya nuno mana irin gun nan, sai mu zo nan gun mu danna button ɗin nan. Muka danna shi, zai nuna mana me za mu saka a gun. So za mu duba mu ga me za mu sa yanzu. Akwai inner section, ga image, in hoton website ɗin, in hoton za mu sa, za mu iya sa. In text, in bidiyo ne, wanda lokaci akwai website da kana shiga bidiyo za ka gani. In button ne, alamun press ko waye, ga icon. So abinda za mu sa slider ne, sai mu to ka zaɓa abin da kake so. Dan ka zaɓa, bari mu ga me za mu ɗauko mu sa. Tunda yanzu bari mu ɗauki slider. Ina ganin yawwa, ga slide, za mu iya ɗauko slide. Sai mu zo, sai idan ka zo ka samu slide, sai ka zo ka duba, sai ka zo ka ga alama ya kama, sai in dropping. So daga lokacin da na yi dropping, kun ga slide 1 ya fito. Ga in na haka slide 1, slide 2, gashi nan. So kowanne slide din zo in yi editing nashi. Idan ka da muka sako slide din, za ku kula nan gun ya canja, gashi nan ya kawo mana slide a gun content, ga kuma style ɗin da ake so na slide ɗin, sai advanced settings, typography setting da motion. So yanzu abinda basic abinda ga slide ɗin nan, kun ga duk empty ya zo mana. So abinda zai faru, sai mu zo slide 1, shine kun ga slide in muka zo baya, gashi slide 1 heading waye Lorem Ipsum, wannan rubutun slide 1 heading ne. Sai mu danna. In muka danna, gashi color ɗin da muke so a slide 1. In muna son mu canza kalan, za mu iya, misali mu zaɓi wata, bari mu sa misali green. To da mun saka green, sai muna yin update, za ku ga slide mu ya koma ya yi daidai. So kalan da kake so, kun ga yanzu ga green ɗin nan ya hau. Idan na canza Da a yellow ya zo, na manta wace kala ma ya zo da shi. In muka so, kun ga ya koma. So a nan za ka saita shi. Sai image, wani hoto kake so sliding ya zo da shi? Sai ka choosing image a cikin kwamfutan ka, sai ka zo ko wayan kana amfani da shi, upload image, sai ka je. To yawanci za ka sa hoton kamfanin ka. To kun ga mu yanzu ina da wasu hotuna da na yi downloading. Bari in sa hoton wannan kamfanin. In na sa, ok, so hoton ba zai yi ba. Bari in dubo wani hoton. Dole ba za a rasa hoton da zan amfani da shi mu sa ba. Bari in duba a cikin hotunan da nake da su mu gani. Ga wani na hoton wata, to shi ma ba zai ba. So hotunan ne ban san me yake damun su ba, amma bari mu duba wani. Yawwa, so ga wani hoto ina uploading, wanda ga ma wani nan. Bayan sa wannan hoton na budurwar nan. So in na sa, so hoton zai hau. Da zaran hoton ya hau, zan je in ƙara editing. Kun ga yanzu gashi nan hoton yana nuna min kamar zai yana. So kun gan shi yana ɗan buɗewa ne, yana hawa. So a haka zan yi. Idan na tabbatar da na yi, sai kuma in zo slider, rubutun da nake so in yi. Wannan kun ga background ne na hoton slide 1 ɗin kenan. Kun ga yanzu na sa, sai yanzu content, wannan rubutun yanzu sai in sa misali sunan website ɗin, Matek haka. In na sa Matek, so kun ga ina rubuta a nan gun, amma gashi yana reflecting a nan. Sai misali nan zan sa "Welcome to Matek, welcome to Matek website." So shi ma na zuba. Sai nan ga click here, ko sai nan zan iya sa to learn about us, learn about us rubuta, sai mu sa learn about us, ko kuma click about us here, ko click to. So idan muka tabbatar da mun rubuta wannan learn about us da sauransu, sai style. A nan za mu iya zuwa mu je mu dudduba style ɗin da muke so, ko custom ko waye. Amma muka zo content ɗin nan, so sai mu zo gun style ɗin nan, za mu clicking style. So in muka zo style, ga title, wato rubutu, wani color muke so rubutun mai zama. Text color za mu iya duba mu sa wanda muke so. Kun gani yanzu ya koma heading ɗinmu black ne. Sai mu duba mu ga wanne ne ya fi wanda zai matching. Misali, tunda ana so website ya zama na attractive sosai, sai mu duba shi a nan da duk zaka setting yacce kake son color ɗinka ya zama na. Kun ga kamar haka. So in mun yi, sai typography, shi ma za mu dudduba shi mu gani ya su wane irin font muke so, rubutun da muke so, da wane ne dai duk muke so, decoration da za mu yi masa. So duk wannan idan ka tsaya za ka saita shi, sai ka duba. Sai button, wato nan gun, shi ma sai mu duba wane color muke so button ɗin mu ya zamana. Shi ma za mu duba da typography abubuwa, ga size ɗin small y. So saboda time dai, dole wannan gun the settings ne wanda ka yi ya danganta da wanda za ka yi. So dama bi basic abin da zan yi, yacce za ka yi amfani da shi za ka yi. So har da animation, yanayin in kana so yace yanayin rubutun zai fito, haka zuwa advanced, sai ka dudduba su. Ga gun motion effect, sai ka duba ga ya kake son abubuwan su yi ya fito. In kana son dropping ne kuwa ya duka sauransu, a nan za ka tattaba su, sai ka gyaggyara su. So mun gama misali da slide 1, ga abin da muka rubuta. In muka gama, sai mu zo slide 2. Slide 2 shi ma shine wannan. Sai mu zo sai mu ɗauko masa hoton da muke so, choose image, mu sa masa, sai mu zaɓi selecting hoton, sai mu sa insert image. So shi ma in muka saka, za mu jira shi a slide 2 ɗin mu zai dropping a hankula a hankula zai zo. Kun ga slide 2 ya zo shi ma. So sai mu zo gun da aka rubuta text ɗin mu na slide ɗin, sai shi ma mu canza shi, mu sa duk abin da za mu sa muke so mu sa masa. So idan muka tabbatar da mun sa slide 2, sai mu zo shi ma slide 3, za mu je 3 shi ma, sai mu zo sai mu rubuta masa, sai mu zaɓa masa hoto. Misali bari, so let me add wannan hoton farin nan. Idan muka zuba, mun tabbata, sai mu zo content ɗin, shi ma mu rubuta masa learn about us ko wani abubuwan irin wannan, learn with us misali. So kun ga mun rubuta learn with us, shi ma mun sa masa lorem ipsum wannan shi ma. So slide 2 ɗin mu, in muka zo content ɗin, sai mu duba. So idan dai muka tabbatar da mun yi komai wannan na farko, sai mu zo mu update, sai mu taɓa updating. In muka danna update, kun ga yayi update namu. So sai mu refreshing, mu je website ɗin mu, sai mu refreshing. Muna refreshing, za ku ga ya kawo mana yacce website ɗin mu yayi updating, yayi komai yacce za mu. Okay, so kun ga yanzu bai hau ba. So matsalan da ya faru shine a cikin customization can a baya akwai wani static. Kafin mu je mu buɗe page, akwai wani post inda home page mu ba mu sa shi a static page ba, a latest post muka sa. So sai mu je customization. Za ka zo, kowanne theme yana da gun customization nasa na home page ɗinsa. So idan ka zo, idan business website za ka yi, customization static page ake sa. Idan kuma blog page za ka yi, a latest post ake sa. Misali, sai ina za mu duba ina home page ɗinmu a cikin nan, sai mu duba home page setting. In muka dudduba, mu duba blog, Ok, baya cikin blog. So za mu dudduba mu ga ina home page yake. Yauwa, so ga home page setting, kun gan shi a site ɗin. Idan kun wani theme ɗin ka sa, kowane theme akwai home page settings ɗinsa. In dai ka duba cikin customization, sai ka zo home page. To kun ga your home page display, ina kake so in an shiga website ɗin ya zama na home page ɗinka. Idan blog website za ka yi blogging, latest post za ku sa. Idan kuma normally business website, static page ake sa. So sai mu clicking static page. Muna sa, sai su ce mana mu zaɓi home page ɗin mu. Sai kai clicking ina kake so da an shiga website in about us kake so ya zama na, in home ne. To kun ga home muke editing, muna so da an shiga website ɗin mu a ga home. To sai mu danna home. Sai post page, ba ruwanka, kawai sai kai updating. Kana yin update, za ku ga yanzu duk abin da aka yi, duk wanda ya shiga website ɗin zai ga cewa yanzu in muka refreshing, to kun ga website ɗin mu har mun yi designing wannan, kun gani. So matic ɗin mun gashi, slider 1, slider 2, ga slide 3. So duka settings ɗin a cikin Elementor zaka zo ka yi shi, yanayin yacce kake so slide ɗinka da kuma shigowar intro ɗin slide ɗin yacce zai tafi da yanayin duk komai. So yanzu saboda wannan is a long process, shi kansa Elementor course ne mai zaman kansa da zaka tsaya ka koya, course ne mai zaman kansa da yana buƙatar time sosai. So amma wannan basic abin da in dai zan koya, in dai zaka yi ne zaka yi. So yanzu mun yi wannan, zamu je abu na gaba, next a ƙasan site ɗin, tunda dama already designing website ɗin muke. Sai mu zo za mu duba kuma, sai mu dawo nan Elementor ɗin mu ga yaya zamu. So ina tunanin za mu tsaya a nan saboda bidiyon kai ya long. Insha Allah bidiyo na gaba sai mu duba, sai mu karasa akan abin da zamu. So ga kuma ta suna Sadiq Abdullahi from Northern Infotech. So Language Sadiq, na gode, sai Allah ya a bidiyo na gaba.